Ba wannan mace ce take ba ta da aure, azba mace ce haka marar aure, so sai ya zama tana mafarkin gatanan tana da ciki. To idan ta yi mafarki tana da ciki, wani lokaci sai ta ga har mata haihu, wani lokaci kuma sai ta yi mafarkin gatanan an mata auren dole tana kuka. E lalle idan ta ƙi ta cire miji, ba mamaki wannan abu da take gudu ya faru da ita, idan har kukan tana yi tana ɗaga murya ne. Mun gane? Idan kukan kuma kawai da hawaye ne, bidumu'i, da hawaye ne kawai, to ana nuna mata wannan ba kuka ba ne, ba auren dole za a mata ba, aure ne za a mata wanda take so, kuma za ta wannan kukan alheri ne, farin ciki ne insha Allah. Amma in an ga ana ɗaga murya a kuka to matsala ne, amma in ba ɗaga murya da sauƙi insha Allah. Sannan mafarkin tana da ciki kuma ko ta aihu, wannan ana nuna mata aurenta ba da dadewa ba Allah zai tabbatar. In tana da miji a hannu shi kenan aure zai yiwu, in ko ba ta da miji a hannu ana nuna mata wannan cikin da take gani to kai tsaye da cikin da aihuwar dukka zuwan mijin da zai aure ta ne, wani mai alkhairi in Allah ya yarda. Don haka mafarki na ciki ga mace wacce ba ta da aure alheri ne, haka nan wacce take da auren ma in ta yi mafarkin tana da ciki to shi ma wannan alheri ne, nasara ce a rayuwa in Allah ya yarda, ba ta da wata matsala. Wallahu a'lam.